Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu, inda muke karanto muku littafi. Ni ne mai karanto muku Saminu Suleiman, wanda ake kira da Saminu Algaita. Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai rahama mai jinƙai muke fara dukkanin lamari. ‘Yan uwa, assalamu alaikum. Idan ba ku manta ba, na tsaya ne inda nake ba ku labarin. Sadauki Safwan ya yi murmushi tare da faɗin, "Na gani mana." Amriya ta sake tambayarsa, "Ba ka jin tsoron abin da muke tunkara?" Sadauki Safwan ya ce mata, "Ba na jin tsoro. Ba komai ba ne illa sharrin baƙaƙen aljanu da kuma sharrin masu shirka. Mu kuwa musulmai ba ma tsoron irin wannan al'amari. Domin Allah Maɗaukakin Sarki ya faɗa a cikin littafinsa mai tsarki, Suratul Baƙara. Shin ko ka san sihiri baya kama mutum sai da izinin Allah? Don haka kawai mu ci gaba da tafiyarmu, Allah zai kare mu." Haka su Sadauki Safwan suka ci gaba da tafiya har suka ƙaraso kusa da inda wannan hayaƙi yake. To daga nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba. Baƙar Uƙuba kashi na 16. Amma ga mamakin su, sai da suka ƙaraso gurin sai suka ga ashe ba hayaƙi ba ne. Wani murgujejen aljani ne kwance a wurin wanda haƙarƙarinsa ke kama da hayaƙi, domin za ka iya bi ta cikin haƙarƙarin nasa ka wuce. Sannan kuma shi wannan aljani yana ɗauke da kai irin na bil'adama. Kyakkyawa ne sosai, yana da kyakkyawar fuska. A kan shi kuma yana ɗauke da wani rawani. Rawanin da ke sanye a kan wannan aljani fari ne tas, sannan aljanin yana ɗauke da fuka-fukai guda 1,400. Kowane sashe na jikin aljanin na ɗauke da fuka-fukai guda 700 700. Ko da ƙarasowar su Safwan gurin sai suka ci birki, kowa yana kallon kowa. Kwarjinin wannan aljani ne ya sanya Safwan kasa cewa uffan. Sun kai kimanin daƙiƙa 10 a tsaye a gurin. Safwan na kallon Amriya, ita ma tana kallon sa. Sannan kuma suna juyawa a tare su kalli ɓangaren da shi wannan aljani yake. Ana cikin haka ne, sai shi aljanin ya katse shirinsu da cewa, "Ya kai jarumin sadaukin musulunci Safwan Ibni Hussein Ibni Abdulbasari." Cike da matsanancin mamaki Safwan ya amsa masa sallamar, sannan ya buɗe baki da niyyar yin magana, amma wannan aljani ya dakatar da shi. Aljanin ya ci gaba da magana tare da ce masa, "Ba sai ka ɓata bakinka wajen yi min wannan tambaya ba. Hakika ya kai wannan sadauki Safwan, ka sani ina da labarin zuwanka duniya tun kimanin sama da shekara 300. Ya kai shugabana, ka sani ina da labarin zuwanka kan cewa kai ne sadauki kuma jarumi, wanda zai yaƙi da kafirci domin kafa daular musulunci a wannan nahiya tamu. Tabbas ina so ka sani cewa kai ne wannan jarumi kuma kai ne sadauki wanda zai yi wa addinin musulunci hidima. A wancan lokaci ni sunana Kadimul Kairi, na kasance mai yi wa addinin musulunci hidima. Sannan kuma ina so ka sani cewa yau kimanin wata 3 da kwana 6 ina kwance a wannan guri ina famar zaman jiranka." Mamaki ya ƙara lulluɓe sadauki Safwan tare da tambayarsa, "Ina dalilin zaman jirana da kake yi?" Wannan aljani mai suna Kadimul Kairi ya ci gaba da yi wa Safwan magana. "Hakika ka sani haƙƙina ne in haɗa kai da kai domin mu kawar da mulkin zalunci, mu karkaɗe kafirci daga doron ƙasa. Na san a yanzu kana kan hanyarka ne ta zuwa dajin Sukuk. Kuma na sani cewa za ka je dajin Sukuk ne domin nemo ciyawar hankufa wadda za a yi wa mahaifinka magani. Wannan ciyawa da ita ne za a yi maganin ciwon da ke damun mahaifinka. Hakika dole ne in taimaka maka wajen nemo wannan ciyawa, domin da zarar mun cika wannan buri to ni na zama ‘yantacce.
Don haka na ɗaura ɗamara wajen tafiya tare da kai in taimaka maka a nemo wannan ciyawa. Na ɗaura ɗamarar cika burinka na samarwa mahaifinka lafiya. Ina fatan ka fahimce ni, ya kai shugabana. To ina so ka sani daga nan zuwa can tafiya ce ta kimanin wata 6 a kan raƙumi ko doki. Idan kuma tafiyar ƙasa ce kamar yadda kake ɗin nan, tafiya ce ta shekara 1.5 ba tare da yada zango ba don hutawa. Amma ni a yanzu ina da ƙarfin da zan yi wannan tafiya a cikin kwana 6. Duk tafiyar wuni ɗaya daidai take da tafiyar wata ɗaya a kan raƙumi ko doki. Ko da jin wannan bayani na aljani Kadimul Kairi, sai Sadauki Safwan ya cika da farin ciki. Ya dube shi, "Hakika na yi farin ciki da haɗuwa da kai, ya Kadimul Kairi. Lallai na yi na'am da dukkanin wannan gudunmawa da zaka bani. Yanzu abin da nake buƙata shine maza ka ɗauke mu ka kai mu dajin Sukuk. Hakika yanzu babban burina shine mu tafi wannan daji domin samo wannan magani." Nan take Kadimul Kairi ya amsa masa da "An gama, ya shugabana." Ba tare da ɓata lokaci ba ya sure su ya aza su a gadon bayansa. Cikin wani ƙanƙanin lokaci nan da nan suka shafe tafiyar zango 5. Amriya ta kalli Safwan tare da faɗin, "Allah mai halitta, dubi yadda muke ta tsala gudu a sararin samaniya. Duk da irin tafiyar da muke yi, amma san shi ko gajiya baya yi. Ni fa na fara gajiya. Ya kamata ka yi masa magana mu tsaya mu huta sannan mu ci abinci." Safwan ya dubi Amriya tare da faɗin, "Ya kamata ki koyi juriya. Sannan kuma shi ma yana da kyau ki koyi zama da yunwa, domin hakan zai iya yi miki amfani wata rana." Suna cikin tafiya ne sai Safwan ya ga Kadimul Kairi ya rage gudun da yake yi. Sadauki Safwan ya tambaye shi, "Ya na ga ka rage sauri, ko kana buƙatar ka huta ne?" Kadimul Kairi ya yi masa murmushi tare da faɗin, "Ya shugabana, aini zan iya yin tafiya ta kwana 40 ba tare da na sha ruwa ko na ci wani abu ba, barantana maganar hutawa. Kawai dai a gabanmu ne na hango wasu gungun bil'adama, shi ne nake so na fahimci me suke yi a gurin." Ko da jin haka sai Sadauki Safwan ya leƙa, amma bai iya hango komai ba. Inda ya ce da Kadimul Kairi, "To ni ban ga komai ba fa." Kadimul Kairi ya yi murmushi tare da faɗin, "Shugabana kenan, ai mu jinsinmu na halittar aljanu ya yi daban da naku. Da idanuwanmu muna iya hango abin da idan bil'adama ne, to sai ya yi tafiya ta tsawon kwanaki kafin ya riski abin." Kadimul Kairi ya kauda maganar da faɗin da alamu gungun mafarauta ne ko kuma fatake. Amma wani abin al'ajabi na gansu tare da wata budurwa wadda suka ɗaure ta da sasari. Ko da jin haka sai Sadauki Safwan ya ce da shi, "To kai hanzari mu ƙarasa zuwa gurin." Kadimul Kairi ya amsa masa, "An gama, ya shugabana." Nan da nan Kadimul Kairi ya ƙara gudu tamkar wata tauraruwa mai wutsiya. Tsala gudu kawai yake yi tamkar wanda za shi bangon duniya. Wannan shine halin da Safwan yake ciki tare da shi da Amriya da kuma haɗuwarsu da aljani Kadimul Kairi. A can kuwa ɓangaren rundunar tawagar da Sarki Bilhaz ya tura domin kamo Sadauki Safwan da kuma kawo kan matsafiya Fartisa. Sun wanzu suna tafiya ba dare ba rana. Haka suna cikin tafiya suka iso wani guri, yayin da suka tarar da gurin. Da zarar sun taka gurin sai su ga ƙasar ta rubta, duk inda ƙasar ta rubta sai su ga kunamu sun fito daga gurin ba adadi, baƙaƙe masu mugun dafin tsiya. Wannan ta sa dole suka ja tunga suka tsaya suka yi cirko-cirko, ba don komai ba sai don adadin kunamin yana da matuƙar yawan tsiya. Adadin yawan kunaman sun kai kimanin su 500,000. Ana cikin wannan yanayi ne can sai ga babbar su ta fito, wadda matsafiya Fartisa ta tura. Sauran ƙananun kunamun cikin ƙanƙanin lokaci suka tayar da fuka-fukansu, suka tashi zuwa sararin samaniya. Nan da nan suka fara shawagi a cikin sama tamkar wasu ƙudan zuma. Ai kuwa nan da nan waɗannan kunamu suka rufa waɗannan dakaru da cizo. Duk inda suka ciza a take a gurin zaka ga gurin ya kumbura ya riɓe, wani baƙin ruwa yana fita daga wurin. Take zaka ga wasu tsutsotsi suna fitowa tare da wannan baƙin ruwa, ba tare da wani ɓata lokaci ba mutum sai ya baƙunci lahira.
Babban abin da ya fi tada hankalin dakaran sarkin shine da zarar sun sari wannan kunama, sai su ji tamkar sun sari dutse marmara. Wannan shine abin da ya ƙara ɗaga musu hankali zuwa wannan lokaci. Kafin wani lokaci mai tsawo, nan da nan sai gashi kunamun sun yi musu muguwar illa. Ko da suka ga haka, sai abin ya fara ba su tsoro. Wannan dalili ne ya sanya dakarun suka soma ja da baya. Daga bisani ma dakarun suka juya suka rantama a guje domin tsira da rayuwarsu. Amma duk da haka haka kunamun nan suka rantama suka sake bin su. Kusan sai da kunamun nan suka kusa ƙarar da dukkanin yawan dakarun, domin ba su wuce su 5,000 ba a cikin mutum kimanin 80,000. Da ƙyar ragowar dakaran suka samu suka tsira da rayuwarsu. Wannan shine abin da ya faru da dakaran Sarki Bilhaz. Safwan ne da aljani Kadimul Kairi suka sako a nesa da inda gungun waɗannan mutane suke. A daidai lokacin da suka sako ya yi daidai da lokacin da shugaban gungun mutanen ya sa yaransa su kawo masa Gimbiya Shamlela. Ya aika a kamo masa Gimbiya Shamlela, a kawo masa ne da niyyar ya mata fyaɗe. A daidai wannan lokaci shugaban nasu ya sa aka ɗaure ta a jikin bishiya. Tasowa yana wata mahaukaciyar dariya irin ta mugunta. Ya dubi Gimbiya Shamlela tare da faɗin, "Ke 'yar sarki, ki sani kukanki ba shi da amfani a yau, ba kuma zai amfana miki komai ba. 'Yar sarki, ina tabbatar miki da cewa kukan da kike yi ba komai ba ne illa wahalar banza da kike yi. Domin kuwa kina inda babu wani mahaluki da zai iya zuwa, barantana ma har ya ƙudurci cewa zai cece ki. Ina da labarin irin kyan da kike da shi da kuma labarin irin san da mahaifinki yake miki. Ya zama dole mahaifinki idan yana buƙatar mayar mishi da ke, to dole ne ya biya darhami mai matuƙar yawa kuɗin fansa. Kuma ya zama dole kafin na mai da ke ga mahaifinki, ko da ya biya kuɗin fansa, to ya zama dole a gare ni na ɗanɗani zumarki. Musamman yadda na ga fatar nan taki tana sheƙi. Wajibi ne a gare ni na more da ke kafin mayar da ke, yadda fatar ki take sheƙi tamkar jikin tarwaɗa, jikinki kuma yake da laushi tamkar auduga." Ya ci gaba da magana yana bushewa da mahaukaciyar dariya. Ni ne naku Saminu Suleiman, nake muku fatan mu kwana lafiya. Ga masu buƙatar ci gaba da sauraron shirye-shiryenmu a kan lokaci, za ku iya sauke manhajarmu a cikin Google Play Store, ku rubuta Algaita Media TV. Masu bibiyar shafin sada zumunta kuma za ku iya biyo mu a shafinmu na Facebook Hausa Novel ko kuma Saminu Algaita, ko kuma ku bincike mu a shafinmu na Twitter @SaminuAlgaita. Sannan kuma za ku iya biyo mu a shafinmu na YouTube, ku rubuta Algaita Media da manyan baƙi, ku danna subscribe, sannan ku taɓa ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu a kan lokaci da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Mun gode da goyon bayan da kuke bamu, ku ci gaba da kasancewa da Algaita Media.
Wasu lokutan ma shi yake sani